صلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله من بلج الصباح، وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب، ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، إخوة الإيمان، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah. Muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa. Muna neman kariyarsa, ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayya, shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafi alherin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru, ƙirƙirarru, ƙagaggu a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka ƙage shi, aka ƙirƙire shi, aka shigo da shi cikin addini, wadda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba, sunansa ƙage. Ƙage da ƙirƙira a cikin addini ɓata ne, ɓata da ma'abautansa matattararsu wutar jahannama. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. ‘Yan uwa masu imani, huɗubanmu yau 13 ga watan 6, 2025, wanda ya daidai da 18 ga watan 12, watan Zulhijja na wannan shekara ta 1426 da take gab da karewa. A wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba, magana take akan mu goyi bayan musulunci da musulmi, mu yi watsi da maganar siyasa ta mayaudara. ‘Yan uwa masu daraja, dukkanku kuna sane da yanayi da kuma hali da aka tsinci kai a duniyar musulunci, musamman ma a cikin kwanakin nan, kuma musamman ma a wannan satin da muke ciki, yadda abubuwa suke ta faruwa wani bin wani. Kuna sane da abin da ke faruwa tun kwanaki 4 ko wani abu makamancin haka da ya gabata na Kafilatu Sumud, wanda aka yi wa laƙabi da El Sumud Convoy, wanda al'ummomi suka tattaru masu kishin musulunci, masu kishin 'yan uwansu musulmi, masu kishin insaniya, ko da ba sa kishin musulunci ko ma ba su da alaƙa da musuluncin, amma kuma suna kishin humanity, ɗan adamtaka, mutumtaka, yadda suka haɗu daga mabambanta ƙasashe, wanda wannan ya faro daga ƙasar Tunisia, ƙasar Algeria suka karɓa, ƙasar Morocco suka karɓa, ƙasar Libya suka karɓa, da waɗansu tsirari da suka fito daga irin Senegal, Mauritania da makamantansu, wanda suka ce sun ji sun gani, za su haɗa taro da sisi su yi tanadi na likitoci da sauran kayan magani da kayan abinci, za su yi gangami su tafi da motoci, su tafi a ƙasa, su je su shiga Misira, su tafi ma'abaru Rafah, Rafah border. Za su tafi haccan domin daga nan su shiga su kai wa 'yan uwansu ɗauki, wadda ƙasar cin zali da mamaya take kai musu hare-hare ba ji ba gani, wanda tarihin cin zali a wannan duniyar da muke ciki bai taɓa ganin irinsa ba. Tarihin cin zali tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa ganin irin wannan ba. Suka ce za su kai wannan, kuma suka cika wannan alkawarin nasu da ƙudurin nasu. Suka fito, wanda duk wani wanda yake da hasken imani da tausayi a cikin zuciyarsa, to wannan abu ya faranta masa rai. Suka ce sun sani ba lallai ba ne, ba lalle ba ne karen farautar ƙasar cin zali na Misira ya basu su wuce. Sun san haka, amma alal aƙalli abra'u zimmatahum amama Allah, alal aƙalli su je a dawo da su, sun nuna wa Allah suna jin raɗaɗi, kuma sun yi wani abu na sauke wajibinsu. Kamar yadda wani Ba'amerike daga jihar Texas ya fito, aka yi hira da shi, yake cewa ya tattara duk abin da ya mallaka, ya haƙura da komai, ya haƙura da komai har sai ranar da 'yan uwanmu suka samu 'yanci. Mai kuɗi ne, katafaren mai arziki. Kaga saɓaninmu mu yanzu ga musuluncin, kai matsiyaci ne ma, baka da komai, wahala kake sha, amma lamarin 'yan uwanka bai dame ka ba. Wani saboda shi duk abin da ya danganci addini shi ba ruwansa. In kana kallon lamuran 'yan uwanmu a Najeriya za ka ga abu mamaki. Wani kuma saboda an saka mai wani bala'i a zuciyarsa, wani munafiki ya kudundune ka a loko, ya sa ka a lungu, ya bata maka tunani, yana nuna maka. Dan yanzu a Najeriya madakalawa makiya Allah, abinda ma suke nuna wa mutane, 'yan uwanmu ɗin nan da ƙasar cin zali da mamaya take kashe su, tana rusa musu gidaje, jarirai tana ruso musu gini a kansu, wai cewa suke wai ai su suka yi tsokana. Haka suke gaya wa mutane, haka suke gaya wa waɗanda suke ɓatarwa, suke dilmiyarwa cikin ɗalibansu. Ya ce ai su suka yi tsokana, ai tsuntsun da ya ja ruwa. La haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan abin da suke yi, ko sun sani ko ba su sani ba, na rantse da Allah ƙaryata Allah suke. Allah da ya halicce mu, ya halicci duniya, ya halicci kowa, shi ya gaya mana wane ne su a cikin Alƙur'ani. Shi ya gaya mana su wane ne su. Kul a'unabbi'ukum bi sharrin min zalikum masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada taghut. Allah ya ce mana lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah fa yace zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. To yanzu wanda zai zo, wanda Allah ya bada wannan shaidar a kansa, ya ce ɗan ta'adda ne da nassin Ƙur'ani, kai yanzu idan musulmin arziki ne, wannan da Allah ya bada wannan shaidar a kansa ne zaka ce wai sai an tsokane shi zai yi abu? To saboda haka suka ce su sun san ba lalle bane su samu haƙarsu ta cimma ruwa, amma alal akalli sun yi wani yunƙuri. Ibnu Taymiyya rahimahullah, lokacin da yake gidan kurkuku, duk ranar Juma'a sai ya tashi da sassafe, sai ya yi wanka, sai ya sa kaya, sai ya sa turare, Sai ya tashi kawai sai ya kamo hanyar waje, sai security su tashi su tsatsaya su tare shi, ina zaka je? Sai ce Juma'a. Kai da kake tsare ne zaka je? Koma. Wani sati ma hakan zai sake yi, har ya koma ga Allah kowane sati sai ya yi haka. Ya ce ya san ba za su bar shi ba, amma alal aƙalli abra azimmatahu amam Allah. Alal aƙalli Allah ya gani ya yi yunƙuri, hana shi akai. To akwai abin da ka san zai wahala ya yiwu, zai wahala ka samu damar yi, amma alal aƙal ka yi yunƙuri, ka yi yunƙuri. To wannan ya faranta mana rai, mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Akwai waɗanda ba su da hali, ba su da dama, ba su da ƙarfin lafiya da kazar-kazar da ƙuruciya wanda za su iya hawa mota su tafi. Sun hau jirage, sun je sun sauka a Egypt, su jira zuwan 'yan uwansu sai a haɗu a wuce. Wanda aka tsare su a airport 24 hours, aka wulaƙanta su, sannan aka dawo da su. Kuma wannan abin da aka musu, wato fama da'ufu wa mastakanu, ba su nuna da na sanin su ko na minti dama sun san fiye da haka ma zai iya faruwa. In ka ji hirarrakin da aka yi da su, alal aƙalla Allah ya gani daga gare su sun yi wani haɓasa, sun yi wani yunƙuri. To saboda haka ana cikin wannan tataburza wanda yanzu haka Kafilatu Sumud har sun isa iyaka, amma ana nan an yi amfani da wasa'ilul ilam, kafafen watsa labari, an yada rumors da ɓatanci da jita-jita iri-iri. Duk sauran waɗannan ƙasashen an wuce salin alin cikin aminci, musamman alherin Allah ya kai ga mahukuntan Libya. Suka ce idan wannan convoy ya iso ƙasarsu, an ba su dama free su shiga kowane gidan mai su sha mai. An ba wa talakawan ƙasar dama, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, maza da mata, su fito su tarbi 'yan uwansu, su musu fatar alheri da addu'a. Sannan ta ba su guzurin motoci da ke shaƙe da magunguna da kayan buƙata na ruwa da sauran kayayyakin abinci da likitoci, cewa su ci gaba da rufa musu baya. Alherin Allah ya kai gare su. Ka duba fa, tare da halin da ƙasar Libya take ciki na taɓarɓarewar tsaro, amma wannan bai sa sun taɓar da 'yan uwansu ba, suka ce suna tare da su. To saboda haka ana cikin wannan, kun san halin da ake ciki. Dama zuwan Trump Gabas ta Tsakiya, ya yi maganganu a gaban munafukan Larabawa, wanda a cikin maganganunsa duk abin da ya ta faɗa musu, dama babban kuma abin da suke son su ji shine lalle Amerika za ta ɗanɗana wa daular Musulunci ta Iran kuɗarta, za ta ɗanɗana kuɗarta. Dama kuma abin da suke son ji kenan. Ya yi maganganu kala-kala wanda da yawa an ɗauka alwashi ne, domin galibi maganganunsa maganganu ne na soki burutsu. Cikakken ɗan siyasa ne wanda yake faɗin maganganu da baki wanda ba a zuciya suke ba. To an ɗauka haka ne, wanda ita daular Musulunci ta Iran ta fito ta mayar masa da martani. Iran mun bambanta da ita, mu da muke kan al'aqidatu salafiyya mun sha bamban da su ta fuskar aƙida. Amma ko mun ƙin Allahnka da ƙin gaskiyarka, a duniyar da ake ciki a yau sun zama gata wa Musulunci, kuma sun zama gata wa Musulmi. To mu maganar Musulunci muke, ba maganar aƙida ko mazahabanci ko ƙungiyanci ba. Don haka waɗannan kalmomin nawa, mutumin da aka cika mai ƙwaƙwalwarsa da hargitsin siyasar duniya da maganar ƙungiyanci da mazahabanci da ɗa'ifiyanci, ba zai taɓa fahimtar ta ba, domin shi an suranta mai wani abu ne a ransa daban saɓanin Musulunci. Da haka shi ɗa'ifiya Da ɓangaranci shine abin da yake karewa. Duk lokacin da ka zo kana magana akan alwaƙi'ul islami, to shi dama ba ta wannan yake ba, don ba akan wannan aka gina shi ba, akan wani hargitsi da shirme aka gina shi. Ganin ka yake a matsayin wanda baka fahimta ba ko baka gane ba, yana da irin abin da zai jefe ka da shi, yana da irin sharrin da zai maka. Amma wallahu min wara'ihim muhit. Ita haƙiƙa ba ta canzawa. Duk yanda ka ɗauki tsawon zamani kana inkarin haƙiƙa, kana canza lamura yadda suke, ana nan in dai canza sun kake, sai Allah ya kawo ranar da asirinka zai tono. Wayanda kake yaudarar masu rabon su gane, su gane cewa fa ashe kawai da gwara kansu kake. Sadda muka taso akan wannan, mu ma duk aka gina mu, sai ake nuna mana ai da wayannan mutanen Iran din gwara ma Yahudawa. Akan haka aka gina mu, kuma akan wannan muka ginu. Ai duk rigimar da kuka ji suna yi da cacar bakin nan su da Yahudawa, ai ƙarya ne. Ai a ƙarƙashin ƙasa bakin su a haɗe yake. Kaga da yake ƙarya ce da siyasa ake ta gina mana a ƙwaƙwalwarmu, a kwan a tashi wannan ƙaryar yau ta bayyana, sai dai kai ka ci gaba da yaudarar kanka. Amma duk wani mai gaya maka haka, an yi walƙiya, Allah ya fallasa shi, ka gane cewa ƙarya yake. Su masu gaya mana hakan su suke haɗa fa da Yahudawan, su suke ɗasawa da su, su ne tattalin arzikinsu yake hannun Yahudawa. Amma sai su fito a zahiri abokan rigimar Yahudawan na haƙiƙa, saboda muna da bambancin aƙida. Shi yasa aka ce wai 'yan zindiƙai waɗanda ba su da addini, almaniyun, suke cewa addinu afyunu shu'ub. Aƙida wani lokaci yadda ka san wiwi haka take, sai ta kiɗima ka. Ga abu fa fari ne, amma sai a ce ma baƙi ne kuma ka yadda. In aka sa ma wani ra'ayi a zuciyarka, aka shaƙe tunaninka da shi, sai a dawo ga yadda abu yake, ga nan yamma, nan ne yamma, amma sai a ce ma gabas ce kuma ka yadda. To su waɗanda suka cika mana kwakwalwarmu a baya da wannan ruɗanin, su ne suke tare da Yahudawan, kuma ya bayyana fili, kowa ya gani. Amma kuma sai su zo su ce mana ai wayannan mutanen Iran din ai su ne masoya, ai tare suke da Yahudawa, ai kaza kaza kaza. To amma aka ce satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Yau da gobe ba sa barin komai, sai sun fito da shi yadda yake. To yanzu akwai wani wanda zai iya fitowa ya ce rigiman nan ta ƙasar cin zali da mamaya da Iran shirin fim ne? Akwai wani mahaluki ka'inan man kana da ya isa ya faɗi haka? Muna da bambanci da su ta ɓangaren aƙida, kuma ba maganar sharhin aƙida ake ba. Magana muke akan haƙa'iq, haƙiƙanin abin da ke faruwa, a kansa muke sharhi, muke magana. Amma ko mun so ko mun ƙi, sun yi abin da mu da masu irin aƙidanmu da waɗanda muka dace da su a fahimta ba su yi ba, kuma sun zama gata wa musulunci da musulmi, kuma sun zama barazana ga maƙiyanmu. Kuma ba don su ba, yanzu maganar da ake, wannan yankin da ake cin zalin 'yan uwanmu, da yanzu an shafe shi a doron ƙasa, in ba don falalar Allah da ya kawo su suka tsaya wa 'yannan mutanen ba, da yanzu wata magana ake. Domin duk duniya ta juya musu baya, su ne suke taimakon su. Akan wannan muna musu jinjina, muna roƙon Allah ya taimake su. To jiya dai tun ana wannan fada, kowa ya san faɗan da ake a Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda na ce, babu wata daula ta cin zali da mamaya fa, alal haƙiƙa babu. Amerika ce kawai take cin zalinta, take cin karenta ba babbaka. Shine gaskiyar lamari. Duk wanda ba wannan zance ya bata wa kansa lokaci yake. Amerika ce kawai take abin da ta ga dama. Saboda haka an daɗe ana faɗan, amma indirectly ake yinsa. Su wannan America sun zo sun ɓuya a bayan daular cin zali da ƙwace da mamaya. Su kuma daular musulunci sun ɓuya a bayan 'yan uwanmu da ake cin zalinsu da kuma mahukuntan ƙasar Yemen da na kuma Lebanon, Hezbollah.
A haka ake yi. To yanzu an fita daga wannan matakin, an komo gaba da gaba. Domin daren jiya, ko in ce daren yau, yau Juma'a ko daren yau ɗin nan, kowa ya ga abin da ya faru. An kai hari wa Iran, mafi munin hari a tarihi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Allah kaɗai ya san ɓarnar da aka yi. Kuma malamansu na makamin nukiliya mutum shida, wanda dukkansu janaral na soja ne, sun bakunci lahira. Sannan kuma an yi ɓarna ta gine-gine, ɓarna ta dukiya, ɓarna ta rayuka, wanda yake mallahu bihi alim. To saboda haka yanzu yaƙi ya tashi, kuma kowa ya gani su wa'annan munafukan Larabawan sai bayyana suke, domin an kai wannan harin da taimakon ƙasar Jordan. Yanzu ƙasar Jordan ta fito a tsirararta, ta nuna kawai gadan-gadan tana tare da ƙasar cin zali. To wannan Allah kaɗai ya san me zai je ya dawo, domin su ma sun fito sun sanar cewa yaƙi na rara gefe ya ƙare yanzu, yanzu kuma magana ce ta yaƙin gaba da gaba. To wannan duka alama ce cewa, ko alamu ne da ke nuna in ba Allah ya yayyafa wa wannan wutar fitinar ruwa ba, yaƙin duniya na uku ne yake so ya tashi. Domin yanzu kusan ƙasashe 40 sun fito sun nuna goyon bayansu ga ita daular musulunci. Su ma nan sun haɗu wajen ƙasashe 50 sun shirya a zo a gwabza. Kaga in ana wannan, in dai ba Allah ya yayyafa wannan fitinar ruwan sanyi ba, ai shikenan yaƙin duniya ya ɓarke. To yaƙin duniya kuma mutane jinsa suke, ba su san shi ba, amma ka shiga Google, ka tambayi Google haɗarurruka da balbalin bala'i da masifa da ke biyowa bayan yaƙin duniya. Ka shiga Google ka kalli bidiyoyi na abin da ya faru da halin da duniya ta tsinci kanta a yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu. To a nan ne za ka san lallai lalle yaki ba abin so ba ne, kuma abin in dai bai tashi ba, to ai ta addu'a kada Allah ya tayar da shi. Musamman ƙasashenmu na raunana, khasatan ma ƙasa mafi rauni a duniya irin Najeriya, wanda ba ta iya taɓuka wa kanta komai, komai yi mata ake, ba wani abu da ba shigo mata da shi ake ba. To idan yaƙi fa ya tashi ya ɓarke na duniya, ba a fa shiga da komai. Kaga ko ire-iren mu kashin mu ya bushe, tunda mu komai sai dai a kawo mana, komai sai dai a shigo mana da shi. Ba ma tunanin mu wadatu da kanmu, mu yi wa kanmu. Saboda haka ire-irenmu duwal mustahalika, ƙasashen da su kawai 'yan a kawo mu kashe ne, to aka shiga wannan mun shiga aku. Ƙasar da gwamnati ma duk ƙarfinta babu wani tanadi da ta yi, balle kuma talakawa da la haula lahum wala quwwa. To irin wannan ƙasashe waɗanda ba su tanadi komai ba, shugabanninsu babu abin da suka sani sai sata, su sace dukiyar ƙasar kuma su kai su je su ajiye wajen Turawa. Shine kawai abin da suka iya. Gadarar su, in fitina ta ɓarke shikenan su gudu su bar ƙasar. Dama ba ƙasar a ransu, ba al'ummar ƙasar a ransu. Su gudu su bar ƙasar, shikenan su koma wasu ƙasashe su je su yi zaman su. Shine iya gadarar su. To irin waɗannan ƙasashen ababen tausayi ne. Muna roƙon Allah wannan fitintunu Allah ya yayyafa musu ruwa. Kuma muna tare da daular musulunci ta Iran, muna goyon bayanta 100% tun daga bakunan mu har zuciyarmu. Kuma muna roƙon Allah ya taimake su, muna roƙon Allah ya ba su nasara. Mu musulmi addininmu na wayewa ne, ba duhun kai a cikinsa. Mu a addininmu na musulunci, faɗa ko tsakanin kafirai ya tashi, to tsayawa muke mu kalli su kafiran, waye da waye suke faɗa, waye da waye suke faɗa. A wurinmu, yanda hidaya ƙur'aniya ta nuna mana, shiryarwa ta ƙur'ani, ba mu da maƙiyan da suka kai Yahudu, ba mu da su a duniya. Haka Allah ya ce, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku, sadaqallahu alazim. Ba mu da wa'inda suka kai su a duniya.
In dai rigima ne da ƙiyayya, ba wanda suka kai su. To lokacin da suke rigima da wani, ko da ba musulmi ba ne, a ce su da Kiristoci ko kuma su da Majusawa ko su da 'yan wani addini, addinin Hindu ko wani abu, to wa'yancan za mu fi fatar su yi nasara a kansu. Wa'yancan ɗin 'yan uwanmu ba ne, sai dai ababe ne guda biyu marasa kyau, amma ɗaya ya fi ɗaya haɗari. To sai ka zaɓi mai saukin haɗari. Haka kuma idan Kirista suna faɗa tsakaninsu da Majusawa, to muna goyon bayan waɗannan Kiristocin ne, saboda sun ɗan fi dama-dama in mun kwatanta su da wasunsu, tare da cewa su ɗin ma abokan rigimarmu ne alal hakika, to amma sun fi dama-dama. An ce wai da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi, haka Bahaushe ya ce. To Allah ya gaya mana wannan a Ƙur'ani, ba mu da abokan rigimar da suka kai su. Sannan kuma Manzan Allah ya nuna mana haka a aikace, da Allah Ta'ala ya ce: "Gulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun." A farko farkon musulunci aka gwabza yaƙi tsakanin daular Rumawa ta Kiristoci da daular Farisawa ta Majusawa. Mushrikai gaba ɗayansu, mushrikan Makka, suna tare da Farisawa, suna fatar su lallasa Rumawa, mushrikan Makka. Musulmi kuma, Annabi da sahabbai, su kuma gaba ɗaya suna bayan daular Rumawa. Saboda me? Saboda su suka fi kusa da su, su suka fi dama dama. Kamar yadda Allah ya ce: "Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara." To wannan shine shiryarwa ta Qur'ani. Mu a wajen mu musulmi, idan Yahud suna faɗa da wani wanda shi ma ba musulmi ba ne, to mun fi musanadarsa, shi muke marawa a kansu. To me kake tsammani idan tsakaninsu da wanda ya fito daga cikinmu ne? Saboda muna da saɓanin ra'ayi ko mazhaba, to dukkan Ahlus Sunna, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo cikin fatawa a irin wannan mawkif, to sai a ajiye maganar bambancin aƙida ko mazhabanci, sai a kalli shi musuluncin, domin idan sun yi nasara, falalar credit ɗin musulunci zai ɗauka. In an yi nasara a kansu kuma, ce za a yi musulunci ya faɗi, kuma su suka rage wanda suke razana su. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki an yusaddida ramyahum wa yusabbita aqdamahum wa yansurahum nasran aziza. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ba ma fatar yaƙin duniya na uku ya tashi, kamar yadda wasu sun mai da abun kamar wani abun so ne ko wani abun farin ciki ne, waɗanda wai an ce yaro bai san wuta ba. To da yawa gani suke mu 'yan Najeriya mu muka fi kowa cancantar mu dage da addu'a kada yaƙin duniya ya tashi, don ba mu yi tanadin komai ba. Kuma ka tambayi dattawa waɗanda suka ga yaƙin duniya. Kuma ku sani, a yanzu in yaƙin duniya ya tashi, to sai ya fi kowanne muni a tarihi, saboda yadda duniyar yau take. Yadda duniyar yau take, yaƙin ya koma a sama ake yin sa, ba a ƙasa ba, kuma duniyar ta cika da makamai. Saboda haka haɗarurrukan da suke cikinsa suna da yawa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yayyafa wannan al'amari ruwa, Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya rufa mana asiri da falalarsa. Akwai masu neman addu'o'i da yawa, muna roƙon Allah Ta'ala ya biya kowa buƙatarsa. Kuma muna sake yin addu'a ga Alhaji Adamu Ɗanbato, wanda ya samu dawowa kamar yadda muka samu labari cewa jiki da sauƙi, har ma ya dawo gida a shekaran jiya. Muna addu'a Allah ya kara masa lafiya, da sauran marasa lafiyan musulmi baki ɗaya, Allah ya kara musu lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Mu da muke raye, Allah ya sa mu cika da imani. Haka akwai wata baiwar Allah wanda take addu'a a sata addu'a, tana roƙon 'yan uwa Allah ya bata miji na gari, Allah ya aurar da ita. To muna roƙon Allah Ta'ala ya aurar da ita, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mata ƙarshen zaman gida, da sauran ire-irenta waɗanda suke fatar wato samun mazaje na gari, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya aurar da su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya rufa mana asiri da falalarsa. Muna roƙon Allah ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaykum wa ila salatikum yarhamukum.